Ɗan ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ake cewa Malam Ibrahim ya yi magana game da yadda suka tafi takanas ta Kano har ya zuwa babban birnin tarayya Abuja domin jin ina aka kwana game da zancen babban malamin nan Sheikh Sani Khalifa da aka damƙe shi kuma ake ci gaba da tsare da shi. Za mu yi magana a wato kan wannan gaɓa, tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu kasa maganan kashi biyu. Kashi ta farko zai ƙunshi wato wani magana da ya faɗi wanda shi ne wato abin da muke kallon illa da kuma cutarwar cikin addini da malaman mu ke yi. Magana ta farko kenan. Gaɓa ta biyu kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi labarin da ya kawo game da zancen da kuma yadda abin ta kaya. Kar a manta dai, in yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. To kamar da na ce dai, Malam Ibrahim ya yi jawabi. Daga cikin jawabinsa ya ce sun tashi a jirgi, kuma aiko musu jirgin ma aka yi bayan sanar da cewa suna so su je babban birnin tarayya Abuja domin su ji ina aka kwana game da babban malamin, wato Sheikh Sani Khalifa. Ya ce an turo musu jirgi, akwai shugaban Fitiyano na ƙasa, akwai ɗan Sheikh wato Sani Khalifa ɗin da kuma wasu dai mutane haka wanda ba aka rasa ba. Ma'ana dai an ɗan yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar kwamiti domin isa babban birnin tarayya. Ya ce suna tafiya kai tsaye suka zarce zuwa ga ofishin tsaro na ƙasa domin jin ya abin ya kasance. Bayan sun shiga, aka fara wato bayani game da yadda al'amarin ya kasance. A taƙaice dai, daga cikin abubuwan duk da suka yi bayani kaf, sun nuna musu cewa fa wannan magana babbar magana ce, kuma wannan abun babban al'amari ne, kuma wajibi ne a yi bincike domin me? Domin a gano gaskiya. Amma shehi wanda aka kama kenan, Sheikh Sani Khalifa, yana nan cikin kwanciyar hankali, yana nan cikin natsuwa, wajen da yake wadataccen waje ne, bai takura ba, yadda yake a gidansa, kamar kai ka ce yana gidansa ko ma inda ƙila ya fi gidansa, don inda yake babban waje ne aka sa shi. Sun tabbatar musu da haka kuma sun yi wato ainihin gaya musu cewa wannan ba abu ba ne da za a ce kai tsaye a yanke hukunci a ce a fito da mutum ko a ba da mutum saboda alfarma, amma abu ne mai matuƙar haɗari. Ya ce wannan maganar kamar yadda su ofishin wato tsaro suka gaya musu, ko da matar shugaban ƙasa ne ko ɗan shugaban ƙasa ne ya shiga cikin jerin sahun waɗanda ake wannan zargin, shi ma kamo shi za a yi a wato ainihin zo da shi wannan waje da ake wannan binciken. Kuma ya tabbatar masa da cewa ba mutum ɗaya ba ne. Kamar yadda ni ma na faɗi a wani bidiyo na, akwai wanda yana aiki a Bila yana ba mu labari, kamar matsayin ɗan sanda yake, jami'in tsaro ne. Ya ce ai da aka ba da labari game da kama wannan, yake cewa ai wanda aka kama suna da yawa. Akwai wanda ake ganin su da mutuncinsu da kimarsu a cikin nan ma Bila ɗin. Wasu ma malamai ne, suna ba da sallah, suna limanci, amma an kama su saboda sun shiga cikin zargi ne. Wato wani abu ne wanda zai haɗa da wanda ya ji da wanda bai ji ba, matuƙar kana da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yunƙurin, to duka za ka shiga cikin sahun jerin waɗannan mutane. Gaɓa ta farko kenan. Gaɓa ta biyu shine furucin su jami'an da suka gaya musu game da yanda shugaban ƙasa yake ganin girman Tijjaniya. Ya ce abu na farko shine Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa mahaifiyarsa 'yar ɗariƙar Tijjaniya ce. To dama wannan sanannen abu ne ga wanda duk ya sani ko kuma yake bibiyan al'amura, ya san cewa Batijjaniya ce mahaifiyarsa. Na farko kenan. Na biyu, shi shugaban ƙasa ya ce yana ganin girma na ɗan ɗariƙar Tijjaniya, in ji Sani Khalifa. Saboda mene? Wato in ji ɗan ɗan Sheikh Dahiru Usman, wato Dahiru Usman Bauchi, wato Malam Ibrahim. Ya ce saboda mene? Saboda 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun taimaka masa. Ma'ana sun taimake shi, sun ba shi gudunmawa 100% game da abin da zai gudanar na mulki. Na haka wancan shine labari gaɓa ta farko. Wannan kuma gaɓa ta biyu ne da kamar yadda na ce zan faɗe ta a matsayin kamar kuskure ne. Shine wato da gaske ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gudunmawa. Ba zan manta ba, akwai lokacin da ɗaya daga cikin matasan Bauchi, ana ce mishi Abul Fatahi, ya fito ya yi wasu 'yan maganganu wanda daga cikin maganganunsa kai tsaye yana nuni ga wasu abubuwa ga duk mai hankali na nuna goyon baya ga jam'iyyar APC. Na farko kenan. Na biyu, shi ɗan ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗin, an ga yadda wato suka yi ta tarayya a lokacin kamfen wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kai ziyara can, a kai ziyara can. So wannan da gaske ne sun ba shi gudunmawa 100% 'yan ɗariƙar Tijjaniya.
To amma abin da nake so in nuna a matsayin kuskure shine yadda malaman ɗariƙa ko malaman Izala da malaman dai da suke kowane ɓangare suke shiga cikin harkar siyasa ko sabgar siyasa. Duk da shigansu da taimaka musu da goyon bayansu fa, ba ɗaya daga cikin abin da za su iya nema na alfarma a yi musu ko menene shi. Bari in ba da misalai guda biyu. Misali na farko shine mu kalli lokacin da aka ƙara kuɗin man fetur. Man fetur ɗin nan aka ce an ƙara shi yanzu ya kai wasu ɗaruruwa, ya kai 1,000 da wani abu. Aka je domin a dawo da tallafin nan, malamai suka yi ta tururuwa da su Bala Lau da Sheikh Dahiru Usman Bauchi don a nemi alfarmar a rage man fetur nan. Amma Bola Ahmed Tinubu ya nuna musu cewa wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Gaɓa ta farko kenan. Gaɓa ta biyu, an zo maganar haraji, haka malamai suka yi ca, malamai suka nuna rashin jin daɗinsu. Amma bai hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wato fasa sa wannan harajin ba. Sannan akwai abubuwa wanda waɗannan abubuwan fa shi kaɗai ne malaman addinin nan za su iya roƙon alfarma a yi musu don ya amfani talakan da suka ci musu, wato suka ari bakinsu suka ci musu albasa. To amma menene dalilin da ya sa ba shi zai hana gobe ka ga malaman nan cikin wancan tsarin na abin da suka aikata a baya ba? Saboda dama can ba don Allah suka yi ba. Sun je don biyan buƙatar su ce. Kowa ya sani. Biyan buƙatar su ne. Yanzu ku kalli matsalar tsaro a arewacin Najeriya, taɓarɓarewar tsaro ya kai yadda ba a tsammani. Amma da ta kai matakin kuɗi ne ake badawa. Sai yau ga malamai wasu ne suke zuwa suna sulhu da 'yan ta'adda. Suna tattaunawa da su, suna ba su baki akan su ije makamansu ko kuma su daina ta'addanci. Wanda kuma shi ma wannan biyan buƙata ne, ba don komai sai don me? Sai don ana ba su kuɗi. To don haka ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan waye da ɗan waye, in har za ka je wajen ɗan wato siyasa kai wani abu wanda wannan abun fa ya san biyan buƙatar ka ne. To ba yadda za a yi daga baya kuma ka je da wata buƙata ya iya biya maka ita, saboda dama ya san ba alfarma ba ce ka yi, a'a biyan buƙata ce dama kai ma ya sa ka amince. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan na gwada mana cewa me? Kamar yadda shi ya faɗa mana cewa shi ɗan gidan Shehu Ɗahiru ya ce sun taimaki Bola Ahmed Tinubu. Da gaske ne sun taimake shi. Sun ba, wato ya ce ɗariƙar Tijjaniya ta ba shi gudunmawa, kuma haka ne. Sun ba shi gudunmawa ƙwarai da gaske. To amma mu abin da muke cewa shine duk malamin da ya shiga cikin sahun jerin kawo wannan shugaban, Allah Ubangiji ya shirya shi in mai shiryuwa ba ne. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su da su da azzaluman shugabannin. Yanzu duk fitintunin da ake ciki, 70% na wannan matsalolin da ke damun al'umma, malaman nan ba sa ciki. Matsalar tsaro ba su daga ciki. Matsalar tsadan abubuwa ba su daga ciki. Matsalar hanyoyi ba su daga ciki. Dan ba zai bugo moto daga Abuja ya tafi Bauchi ko ya tafi Kaduna ba. Duk matsalolin da ka sani talaka na fama da shi, bai da matsalar nan. Wannan ya sa za ka ga su ba sa da damuwa da abin da duk zai kai ya kawo, saboda sun san suna cikin jin daɗi, suna cikin annashuwa. Abin da za su ci dai sun fi ƙarfin shi, sun tara dukiyoyi, abin da za su sa, abin da za su hau moto duk ba matsalar su ba ne. Gidajen da suke duk ba matsala ba ne, suna da su. To wannan shine abin da ya sa suke abin da suka ga dama. Muna fata Allah ya shirye su in ma masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin su. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.